Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 41 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A ɓangaren asibiti kuwa, duk wani gwaje-gwaje da ya kamata a yi an yi masa kafin a kirawo majibintan lamarin. Kabir ne ya taso shi da Kamal, idanuwansu na zubar da hawaye. Matan Alhaji sun yi kuka sosai na rashin sa. Tabbas kowane mutum yana da iyakokinsa da kuma iya huruminsa da ya kamata a ce ya tsaya a kai. Amma tun farko da suka fahimci yanayin zamantakewarsu da Minata akwai matsala, suka ce a ce sun zauna sun fahimtar da shi cewa ita mace 'yar lallashi ce. Bai kamata a ce yana bin hanyoyin da yake bi ba wajen yarinyar da yake so ya zauna da ita. Ya kamata ya zauna su yi sulhu a tsakaninsu da zai fi, idan sun san Minatu yarinya mai sauƙin kai ce. Duk inda aka shiga za su iya ba da shaida akan kyakkyawar tarbiyya da halayyarta. Gabaki ɗaya sun ɗauki mutuwa Alhaji a matsayin tsautsayi ce da Allah ya tsaro a hannun Minatu. Zukatansu ba su yadda ba kuma ba su amince akan cewa Minatu za ta iya kashe Alhaji da gangan ba. Kuka biyu suke yi a rayuwa: na farko mutuwar mijinsu da ya zamo shine ginshikin su kuma matallafin su. Na biyu, yanda suna ji suna gani ba za su iya zuwa su ba da shaida akan Minatu da ta kashe musu miji ba. Dukkaninsu fatan su bai wuce ɗaya a rayuwa ba, shine a ce Alhaji bai mutu ba don samun sassauci a rayuwar Minatu. A ɓangaren kotu kuwa, alkali ya jima yana rubuce-rubuce kafin ya ɗago kai ya fara bayani kamar haka. Bayan duba da kwararan hujjoji da kotu ta saurara ta kowane ɓangare da kuma amsa laifin mai laifi kai tsaye, kotu ta tabbatar da cewa Aminatu Musa Buhari ita ce ta kashe mijinta Alhaji Mujittafa bisa tsautsayi. Don haka wannan kotu mai adalci ta duba za ta yi nazari bisa kundin tsarin ƙasa da kuma shari'ar musulunci akan cewa hukuncin duk wanda ya kashe shi ne a kashe shi. Kotu ta yi wannan yarinya adalci saboda rashin wahalar da shari'a da ta da kuma amsa laifinta da ta kai tsaye akan ita ma za a kashe ta ta hanyar harbewa da bindiga ranar 20 ga wannan watan da muke ciki. Har ila yau kotu ta ba ta dama da kuma sassauci kafin wannan lokaci ya yi. Idan iyalan wannan mamaci sun yarda sun yafe mata, to za ta iya biyan diya ba tare da hukuncin kisa ba. Kuma kotu ta ba da dama a ci gaba da tsare mai laifi har zuwa lokacin da wa'adi zai cika ba tare da beli ba. Alkali na gama bayani ya buga karfen da ke gabansa haɗe da cewa court. Wani irin kuka ne ya kubcewa Aminatu, wanda nan take ta ji kafafuwanta na rawa. Gabaki ɗaya sun kasa ɗaukar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yafe min, Allah ka zamo gata na. Duk wata mace da iyaye za su yi wa irin wannan aure nawa, Allah kada ka ba su ikon aikata haka, don gujewa sake faruwar irin wannan abin da na aikata. Hakika soyayya da kuma kiyayya duka gaskiya ne. A lokacin da yara suka kai wannan Munzali ba sa fahimtar kowane yaron in banda ɗaya daga cikin su, wato kiyayya ko kuma ƙauna. Ya mai shari'a, na aminta da na hukuncin. Damuwa ta ɗaya ce a duniya. Duk da ban kashe Alhaji bisa san raina ba, har yanzu ina jin kiyayyarsa a zuciyata, kuma ina jin wani abu mai ɗaci da shi kaɗai zai iya kashe ni kafin wa'adi na yayi. Idan na tuna cewa zan mutu da igiya aurensa a kaina, nakan ji wani irin bakin cikin cewa zai iya sake mallaka ta a ranar gobe kiyama. Ina roƙon mai shari'a da ko bayan mutuwa ta ne da a fidda tsatsauran mataki ga iyayen da ke yi wa 'ya'yansu auren dole da kuma mazan da ke auren mataye ba bisa soyayyarsu ba, don cimma mummunan ra'ayinsu a kansu. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon a madadin sauran 'yan mata da ke zaune gidan iyayensu akan dan Allah a dakatar da faruwar irin haka, kuma a hukunta iyayen da ke aikata 'ya'yansu haka. Kada a sake barin su don kaucewa aikata irin abin da na aikata. Da yawa 'yan mata irina da ke da ƙananan shekaru da ba za su iya jure irin wannan ba, suna can cikin wani hali da ba su da mai taimakon su, wanda sai daga ƙarshe za su rasa mafitar da ta wuce su aikata irin abin da ne bisa tsautsayi don su kuɓutar da kansu. Iyaye, ya kamata ku sani jinkirin 'ya'yanku a tare da ku shine mafita. Kololuwa a kairin ku akan taban da za su bar muku a idanuwan duniya na har abada. Tana gama faɗar haka ta durƙushe a ƙasa tana fidda wani irin sautin kuka mai cike da ban tausayi. Ba mutanen da ke cikin kotu kadai ba, hatta alƙalin sai da jikin shi ya sanyi, goge guntayen hawayensa da suka zubo mishi kafin ya miƙe a ɗaya ɗaukar takardun da ke gaban shi. Har ya sa kafarsa zai fita sai ga kamar dan Alhaji ya shigo cikin kotun a guje yana nishi riƙe da wasu takardun a hannun shi, yana faɗin, ya mai shari'a. Juyowa yayi Alƙali yayin da gabaki ɗaya kotun hankalinsu ya dawo kansa. Tsit kake ji banda sautin kukan Minatu da ƙara abubuwa, babu abin da kake ji. Daga takardar da Kamal ya bayan ya ɗan huta daga gudun da ya haɗa da cewa, ya mai girma mai shari'a, ina neman afuwa bisa yanda na shigo ba bisa doka ba. Wannan takarda ce daga hukumar General Hospital da ke bada shaida da kuma tabbaci akan cewa Alhaji Mujittafa, mijin Minatu da ake shari'a akan mutuwarsa, yana raye, bai mutu ba. Likitoci sun tabbatar da hakan ne lokacin da suke ƙoƙarin miƙa mana gawarsa bayan sun kammala bincikensu da bayanai akan mutuwar tasa. Yanzu haka suna can suna ba shi taimakon gaggawa don ganin numfashin shi ya dawo yadda ya kamata. Sai da alƙalin ya rufe idanuwansa haɗe da furzar da wata irin iska a bakinsa, sannan ya dawo ya zauna. Surutu kotun ta katame da shi, wanda mafi yawancin abin da suke faɗa shine godiya ga Allah bisa kuɓutar da wannan yarinya da ya. Wasu daga ciki su ma har da furda ƙwallon farin ciki. Magatakarda ne ya karɓi takardar da ke hannun Kamal ya mika masa zuwa ga alkali, sai da alkali ya maida gilashin idansa sannan ya fara karanta takardar. Ya maimaita karatun takardar ya kusa uku haɗe da duba stamp ɗin asibitin da aka bugo a ƙasa. Shiru ya na 'yan mintoci sannan ya buɗe takardar da ke gabansa ya fara rubutu. Bayan ya kammala ya ɗago kai yana kallon Minatu. Bisa kwakwara shaidar da aka gabatar mana da ita a kotu bayan yankewa wacce ake kara da ta kashe mijinta hukuncin kisa. Kotu ta amince kuma ta gamsu da wannan takardar da hukumar General Hospital ta aiko mana da ita akan cewa wadda ake zargi cewa ta kashe bai mutu ba, yana raye cikin ikon Allah. Don haka ta janye hukuncin da ta yi wa wacce ake zargi, sannan ta ɗage wannan shari'a har zuwa 20 ga wannan wata in Allah ya kai mu. Kuma ta ba da izini a ci gaba da tsare wacce ake kara saboda barazana ce ga Alhaji Mujittafa da ke kwance a gadon asibiti. Mai shari'a na gama faɗar haka ya doka gudumarsa, kowa ya miƙe. Ta hanyar da ke can gefensa ya biya fita, yayin da Minatu ta rugo da gudu ta rungume yaya Al'amin tana kuka tana faɗin, "Alhamdulillah yaya, ban kashe shi ba." Sujjada yaya Al'amin yayi ta godiya ga Allah akan wannan irin taimako da Allah ya musu. Sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Minatu, insha Allah komai ya zo ƙarshe." Ya faɗa tare da sa hannuwansa akan fuskarta yana goge mata hawaye, ya rungume ta shi ma. 'Yan sanda ne mata suka zo suka riƙe hannun Minatu suka saka mata ankwa. Hannuwa ta sa ta goge hawayen da suka jika mata fuska tana kallon shi, sannan suka wuce da ita inda Abdul ke tsaye yana magana da lauyansa. Barista Solomon ya nufa cike da fara'a suka gaisa tsakaninsa da shi kafin ya kalli Abdul ya ce, "Malam Abdul, kaga yadda Allah ke zama gatan bawansa ko? Kaga yadda Allah ke jujjuya al'amuransa a lokacin da bawa baya tsammani. Kaga yadda zafin kai, izza, rashin bincike akan al'amari ka kai mutum ga kunyata a duniya. Ka sani babu wanda ke mutuwa idan lokacin shi bai yi ba, kamar da yadda mahaifinka da ka kasa tsayawa ka sauke haƙƙinsa da ke kanka, ko da kuwa ya mutu Allah ya tayar da shi bisa kudura da iyawarsa. Ban ce abin da 'yar uwata ta yi daidai ba ne, amma gaggawa a cikin al'amuran rayuwa aikin shedan ne, kuma shine abu mafi sauƙi da ke haifar da nadama. Na gode da wannan karar da ka shigar domin shi zai taimaka mani wajen fito da 'yar uwata da ke cikin kangin bauta, kuma wannan abin da ka aikata insha Allah zai dawo maka, domin wata rana kai ma uba ne, ‘ya'ya ne, zaka ji irin raɗaɗin da ake ji lokacin da aka kasa yi maka uzuri ko baka damar bincike akan wata matsala da za ta iya shigowa rayuwarka. Tsororo Abdul ya zama yana raba idanuwa, sai ka ce wanda ya karya. Hannu ya Alamin ya ba barista Solomon yana murmushi suka sake gaisawa sannan ya bar wajen. "Banza kunkuru da kai, haƙƙan taka," Abdul ya faɗa cikin rashin sanin amsar da zai bashi. Gabaki ɗaya tun daga kan babba har hajiya, tun da aka ce an shiga kotu da Aminatu, suke kuka haɗe da nadamar abin da suka aikata ga 'yar tasu. Babu wani kuzari a tattare da su da zai ba su damar iya halartar kotun. Hatta Saratu ta shiga damuwa, ba ta wajen babba ba, ba ta wajen hajiya ba, tana famar rarrashin su da ba su magana. Ganin kukan ba zai yi musu maganin matsalar su bai sa duk suka ɗauro alwala suka fara salloli, suna tuba ga Allah akan kurakuran da suka aikata. Suna da Allah kawo wa su ɗauki. Hajiya ta yi kuka gwanin ban tausayi, tana da damar san kai da ta aikata, wanda a yanzu ya jawo wa ‘yarta fitina. Tana zaune a kan darduma tana jan carbi, labari ya zo mata cewa Alhaji bai mutu ba. Wani kukan farin ciki ta saki tare da yin sujjada ga Ubangiji da ya amsa mata addu'arta.
Tabbas addu'ar mahaifiya karɓaɓɓiya ce. A asibiti kuwa cikin sa'a likitoci suka ci nasarar daidaita numfashin Alhaji, wanda nan take suka shiga tiyata da shi sosai. Kwalbar ta shiga jikin Alhaji dan kaɗan ya rage ta kai ga can ciki, sai da suka zare wasu ƙananan kwalabe da suka shige cikin nasa, suka yi masa sikanin da kyau, aka ga babu sauran wani abin a ciki. Sannan aka yi mishi ɗinki tare da allurori na antibiotic masu matuƙar ƙarfi. Iyalan Alhaji kuwa daga iyaye har 'ya'ya sun shiga cikin farin ciki mara misaltuwa jin cewa yana raye bai mutu ba. Fatan Allah ya bashi lafiya suka yi haɗe da murnar Minatu za ta kuɓuta daga hannun hukuma. Tunda aka wuce da Sadiya gidan Hajiya Kaka, Imran ya fara tunanin yadda zai samu mafita. Dan ya sha alwashin ba zai yarda a haife abin da ke cikin Sadiya ba, a ja mishi aikin da ya fi ƙarfinsa. Abin takaicin ma da yake tunani shine idan har ta haihu dole ne a buƙaci yan uwansa a cikin lamarin, wanda hakan babban ƙalubale ne a gare shi. Haka yayi na a gida shi kaɗai yana tunanin mafita. Da abu ya biya sha kansa har dare. Bayan ya yi sallar isha'i ya da gida, ya wanka, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya kama hanyar zuwa gidan kaka. Ko da ya sai tarar da Alhaji Bello a can. Iso aka yi mishi ya cikin falon Hajiya Kaka cike da girmama, ya duka ya gaishe su kafin Hajiya ta kwalawa Sadiya kira. Bata jima ba sai ga ta iso tana cin tuwon dawar da Hajiya ta sa aka yi mata. Burki ta ci ganin Imran a zaune ta ce, "La baby, yaushe ka zo? Sannu da zuwa." Murmushi ya mata ba tare da ya ce komai ba, sai dai Hajiya ce ta ce, "Oh ya Allah, wani kam lokacin da aka raba kunya yarinyar nan kina ina?" Alhaji Bello, kaga irin haihuwar ko? To Hajiya, za a yi, Allah ya shirya mana. Amin, Hajiya ta ce, zo ki zauna mayyan mijinta. In kuma sai kin gama kallon shi kina wani fari da idanuwa ne sosai, kowannen mu ya ji ga abin da ya fi masa. Ba Imran kaɗai ba, hatta Alhaji Bello sai da ya so ya dariya magana Hajiya Kaka wai Maryam mijinta. Gefen kafafun Hajiya Kaka ta zo ta zauna tana turo baki. Alhaji Bello ne ya girgiza kai haɗe da fara budewa da addu'a. Bayan ya kammala ya ce, "To dama abin da ya sa muka kira ka shine saboda mu ji meye dalilin ku yasa har kuka yi yunkurin zubar da kyautar da Allah ya yi muku ta hanyar shan maganin barar da ciki da Sadiya ta yi. A wannan ƙoƙarin butulcewa Allah ne." Ya karasa magana yana nuna ta da yatsa. "Uncle, wani zubar da ciki kuma gashi a jikina?" "Uwarki, dan gashi a jikinki, dalilin me ya kai ki kwanciya a asibiti har kika zuke wannan bawan Allah jini hajjar ka biyu?" Hajiya Kaka ta faɗa a fusace tana zungurin goshinta. "Yo Hajiya, ai dama ciki na zubewa ko ba sha komai ba. Ni babu abin da na sha in ba maganin zazzaɓi ba ko baby." Ta kare magana tana kallon cikinta da ya wani irin murɗawa da jin ta ƙara ce tana kallon sa, shi kuma cikinsa ne wata irin murɗawa haɗe da ƙara feso da gumi da yake tsatsafo masa. Tunda aka fara zancen, Alhaji Bello ya kafe Imran da idanuwa saboda ya ga irin yanayin da zai yi, wanda yanayin da yake ciki yanzu ya gama tabbatarwa da Alhaji Bello cewa da sa hannunsa wajen ƙoƙarin zubar da cikin. Hararar ta Hajiya Kaka ta kafin ta ce, "Uban waye baki maganin zazzaɓin? Faɗa min wani munafikin ne in yi shari'a da shi." Da sauri Imran ya ce, "Amma Hajiya, dama wani abokina ne." "Rufe min baki, ba da kai nake ba, ka ji ko?" Ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Bata fuska Sadiya ce tana kallon ta ta ce, "Kai Hajiya, me haka? Da ni da shi ai duka ɗaya ne, idan ya baki amsa me laifi a ciki?" Kai Alhaji Bello ya ɗago da ƙarfi yana kallon Sadiya haɗe da cewa, "Baki da hankali ne? A gaban na zaki yi wa mahaifiyata rashin kunya? Shikenan, bari na koma jin bakinki, bari na kuma jin bakinki, mara kunyar banza da wofi. Insha Allah kwanan nan zan koya miki hankali daga ki har shi." Gaban Imran ne wani irin mugun faɗuwa jin abin da ya faɗa kafin can ya juyo ya ce, "Kai Imran, kada ka mayar da mu shashashe, ka ji ko? Ta ya aka yi matarka ta sha maganin zubar da ciki? Shin kana sane ne ko a'a? Kai muke saurare." Dan muskutawa Imran ne kafin ya ce, "Uncle, magana gaskiya ban san ta ya aka yi ta sha maganin zubar da ciki ba, kuma ba ni da masaniya akan faruwar hakan." "Kamar ya baka da masaniya akai? Kai Imran, ka ji tsoron Allah," Hajiya ta faɗa ranta ɓace. Dan ko ita tana da yaƙini akan cewa Imran yana da sa hannu wajen ƙoƙarin zubar da cikin. Dakatar da ita Alhaji Bello yana kallon Sadiya da sai faman turo baki take, yace, "Ke, kada ki bari in sake tambayar ki me yasa kuka yi yunkurin zubar da ciki da ke jikinki. Ko sai na ƙara maimaita miki ko na tashi ne ƙasa ƙasa da ke anan?"
Wallahi uncle, ban san yadda aka yi hakan ta faru ba. Ni ina son cikin da yake jikina, kuma na tabbata shi ma Imran yana son sa saboda yanayin kulawar da yake ba mu daga ni har abin da yake cikin nawa. Asali tun da na samu cikin ban taɓa shan wani magani ba, saboda ko awo ban fara ba. Hajiya Kaka ta kalle ta cike da mamaki ta ce, to munafukar yarinya, ina yanzu nan kika ce kin sha maganin zazzaɓi, yaushe kika sha magani ne, kuma waye ya siyo miki maganin kika sha? A ranar da zan yi barin ne na wuni ina fama da zazzaɓi kuma bana iya cin abinci, shine Imran na kirawa likita ya mini ƙarin ruwa. Shine ni kuma na ce bana so saboda na gaji da soka mana allurar da ake yi wajen saka drip din. Sai Imran na sallami likitan ya je ya siyo mini magani na sha. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.